Ahmad Aliyu matashi ne mai nagarta da mutunci wanda kuma samu tarbiyya ta iyaye da magabata daban-daban.
Ahmadu tun sadda ya tashi mutum ne mai ɗa'a, sannan mutum ne mai son mutane, sannan mutum ne wanda mutane ke so.
Mutum ne wanda zai saurari mutane kuma zai yi aiki da shawarar mutane, ba zai yi amfani da abin zuciya ta kaso ba ko da jama'a ba su da buƙata da wannan.
Hakin al'umma a Sokoto ya cancanta mu zaɓi Ahmadu zakin fama, sadauki mai girma, mai tausayin mu da halin girma. Ahmadu Aliyu muke so, gwamna Sokoto zakin fama, sadauki mai girma.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, nake cewa assalamu alaikum. Gaskiya matakin nasara. Sakkwatawa tabarkalla, kun yi dacen wanda kuke so naku mai kishin ci gaban jihar Sokoto, mai girma Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ɗan Alu. Alhamdulillahi, APC ta tsaida muku sadauki, adali, mai gaskiya da riƙon amana, mai mutunci da mutuntawa, gashi da karamci da karrama al'umma, mai shimfiɗan fuska daga zuci, mai haƙuri da tausayi, Ahmad Aliyu Sokoto ɗan Alu.
Babu da haufin komai, sadauki mai girma, tabo ka kara hakin al'umma. A Sokoto ya cancanta mu zaɓi Ahmadu zakin fama. Farin wata kake ya sha kallo.
Shin wane ne Ahmad Aliyu Sokoto? An haifi Ahmad Aliyu Sokoto a ranar 1 ga watan Janairun 1970 a cikin gidan Alhaji Aliyu Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, wato Ahmadu Basakkwace ne tsantsa. Ya yi karatun Islamiyya a makarantar Aduwa, daga bisani makarantar Mai Aduwa da ɗalibai suka koma Madrasatul Ihya'u Ulumuddin Al-Islamiyya Tudun Wada, inda a nan Ahmad ya yi saukar karatu. Ahmad Aliyu FCNA ya yi karatun firamare a Magajin Rafi Model Primary School Sokoto. Ya yi kuma karatun sakandare a makarantar sakandaren gwamnati da ke Yabo. Ahmad Aliyu Sokoto ɗan Alu ya sami shiga kwalejin kimiyya da fasaha ta Polytechnic Sokoto da Audu Gusau Polytechnic ta jihar Zamfara a cikin ruwan sanyi bisa ga nasarar da ya samu na lashe jarabawar WAEC. An fafata da shi a kwalejin, inda ya sami nasarorin karatu a mataki daban-daban wadda suka haifar masa da takardun shaidar akawu da kuma na aikin akanta har ya zuwa diploma na zama ƙwararren akanta. Ya kuma ci gaba inda ya sami babbar diploma akan ilimin salon mulkin ƙaramar hukuma. Turƙa shi Ahmad Aliyu Sokoto bai tsaya nan ba, sai da ya tabbatar da ya sami ƙarin takardar shaida akan sanin salon mulki karkaf, wato postgraduate diploma. Ahmad ya garzaya zuwa fitacciyar jami'ar Usmanu Dan Fodiyo domin samun shaidar digiri. Ya yi karatun gaba da digiri, wato master's degree, a kan sha'anin hulɗar ƙasashen duniya da diplomasiya a Nigeria Defense Academy NDA Kaduna. Ya yi kuma wani karatun na gaba da digiri, amma a wannan karon akan sha'anin kasuwanci. Alhamdulillah, inda ta fannin karatu ne, to Alhaji Ahmed Aliyu, zababben gwamna jihar Sokoto, ya yi karatu na Dakta a fannin kasuwanci. Don haka a halin yanzu ya zama His Excellency the Executive Governor of Sokoto State, wato zababben gwamnan jihar Sokoto mai cikakken mulki, Dr. Ahmad Aliyu. Allah ya jagoranci. Ahmad na cikin ƙwararrun akantoci na Najeriya. Batun horo da karatun bita nan ma mai girma Ahmad ya taka rawar gani. Ya halarci taron bita na ma'aji ma'aji a kan ci gaban ƙananan hukumomi, sai kuma wani akan gudanar da yadda ƙaramar hukuma ke ba da gudunmuwa don haɓaka ƙasa. Sai kuma na sani yadda ake aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ya yi kuma wani akan yadda ake tafiyar da mulki a gwamnatance ga masu riƙe da mukamin siyasa da na sanin yadda ake lura da harkokin kuɗi, ya kuma ƙara samun horo akan salon yadda ake aje daftarin baitul mali. Ahmad Aliyu FCNA ya yi ayyuka a wurare da dama kuma bai bar baya da ƙura ba, sai dai kewa da alsan barka. Ya fara da aikin akawu a ofishin kuɗi, daga bisani ya zama kashiya a ƙaramar hukumar Jega, jihar Kebbi ta yanzu. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ya yi aiki a majalisar dokokin jihar Sokoto a matsayin mai binciken kuɗi. Ya kuma yi aiki a ƙaramar hukumar Wamako a matsayin akanta mai kula da albashi. A ƙaramar hukumar Sabon Birni ya zama muƙaddashin daraktan kuɗi. Ƙaramar hukumar Kebbe sai tabarkalla, domin a nan ne ya zama cikakken daraktan kuɗi. Ya yi aiki a matsayin babban akanta a hukumar kula da ƙananan hukumomi. Bawan Allah Ahmad nasarori ke binsa sannu-sannu a kowace matakinsa na rayuwa, kwatankwacin nasarorinsa a matakin neman iliminsa. Ya zama kwamishinan walwala da kuma al'adu a 2007 zuwa 2012. Har wa yau ya yi kwamishinan lafiya. Tafiya ta tafi ɗoɗar, tafiyar da ba haufi ba kuma turadadi. Mai takun nasara mai girma His Excellency Ahmad Aliyu FCNA, mai dogara da Allah, mai haƙuri da jiran lokaci a komai nasa, ya zama mataimakin gwamna kamun daga bisani ya yi murabus ranar Talata 13 ga watan Nuwamba 2018. Mai girma Ahmad Aliyu Sokoto ɗan Alu baya garaje, sai dai jiran lokacinsa wadda jiddadin yake begen nasara daga Jalla ta hannunku. Shi zai cika muku alkawari. Batun tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma roƙonsa da bin sunonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahmad Aliyu Sokoto na kan gaba. Bisa ga sha'anin aiki kuwa bai taɓa daɓe ba, wato faɗin ko a ringizo. Ya yi aikin sabil haƙƙi da gaskiya, ya riƙa mukamai daban-daban tun daga ƙananan hukumomi har ya zama na biyu a matakin mulkin jihar Sokoto.
Gwamna namu na APC.
His Excellency Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ya sami lambobin yabo a gida da ƙasashen waje. Ga kaɗan daga cikinsu. Ya sami lambar yabo daga tsaffin ɗaliban makarantar Farfaru, shaidan yabo daga matasan cigaban jihar Sokoto, shaidan yabo daga ma'abuta Naka Sai Naka Rediyo Sarauniya Birnin Konni da ke ƙasar Nijar. Ga kuma shaidar girmamawa daga ƙungiyar masu sai da kayan marmari a jihar Sokoto. Shaidar girmamawa daga ƙungiyar Zaɓi Sonka a jihar Sokoto. Sai kuma wani shaidan girmamawa daga ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto bisa gagarumin taimako da yake mata. Shaidar girmamawa bisa gagarumin taimakon haɓaka karatun Islamiyya daga kwamitin haɗin kan makarantun Islamiyya Gidaɗawa Sokoto. Akan ayyuka na musamman, nan ma tabarkalla, domin duk an yi na'am da nasarorin da Ahmad ya samu. Ya riƙe mukamin amintaccen uba a ƙungiyar ƙwararrun ma'aikata a jihar Sokoto. Mamba a ƙungiyar taimako ta mai girma sarkin yamman Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Uba a ƙungiyar wayar da kan al'umma da ci gaban matasa. Mamba a kwamitin miƙa gwamnati 2007. Shugaba a ƙaramar kwamitin ƙananan hukumomi da raya karkara na mulki a 2007. Shugaban kwamitin ayyuka na musamman na gwamnati a 2006. Mamba a ƙungiyar masana da mulki ta ƙasa.
Mamba a ƙungiyar ɗaliban karatun kasuwanci. Uba a ƙungiyar tafiyar matasa reshen jihar Sokoto. A duk lokacin da ɗan adam ya yi aikin al'umma har ya kammala su lafiya har da lambobin yabo irin na Ahmad, to fa al'umman nan na kallonsa. Yabo Ahmad Aliyu Sokoto yake samu jiddadin wadda ba akasi. Rashin akasin ya haifar ma al'umma jajircewa da ya tsaya takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar APC. Amsa kiran Ahmad Aliyu Sokoto ya sa mai gayya mai aiki mai ƙaunar ci gaban Sokotawa a kowane fanni, Kadimul Khairan, mai girma tsohon gwamna Shayabo Aliyu Magatakarda Wamakko ya ba shi cikakken goyon baya 100%.
Ahmad Aliyu matashi ne mai nagarta da mutunci wanda kuma samu tarbiyya ta iyaye da magabata daban-daban. Na san shi shina bakin gwamnati hawa-hawa, duk sanda ya san da mishi na mutum mai tarbiyya, mai amana, mai gudun zuciya, mai son yi ma jama'a hidima gwargwadon abin da Allah ya bashi.
Me dalilin da ya sa ka ba shi cikakken goyon baya?
Dalili shine abubuwan da faɗa na duba cikin waɗanda suke neman wannan matsayi daban-daban. Da cewa shi da cancanta da kamata in ba shi goyon baya. Na farko, na san shi, na san halayen shi. Na biyu, ya aiki ƙarshe na shekara 8 matsayin kwamishina na jama'a kuma da na lafiya. Na ka na yaba da ƙwazo ne da sanin ya kamata shi da riƙon amana shi. Abu na biyu shine 2015 Allah ƙaddara mun zaɓe shi matsayin mataimakin gwamna tare da gwamnan da suke tare da shi, kuma aka je aka yi nasara. Shi ikon Allah, kwatsam ana tafiya sai shi gwamnan da ke tare da shi sai ya kauce ya ce ya koma wani jam'iyya ta adawa ta PDP. Shi ya saboda ya wuce shi kan ba zai bar wagga jam'iyya ta zaɓe shi ba, ba zai bar iyayen gidansu wanda suka kwashe wannan mata sai ta kwalsa kwashe wannan matsayi ba da za ta rasu. Ba haka inda mutum ya nuna riƙon amana, nuna sani ya kamata, shi ma yau daidai ne a mishi sakayya ga abin da ya yi. Akwai an samu ɗan kace na ci haka tsakanin mutane, musamman kuma lokacin da suke ake takarar, akwai shi ma ɗan wanda tsohon kwamishina nawa na kuɗi da kuma ƙananan hukumomi, Faruk Malam, shi ma ya nema. Amma abin hujja shine, na farko dai, kowane sai mun kwamishina a shekara 8, kuma na yaba da ake kowane su. Na biyu, shekarun su ɗaya. Na uku, ilimin su ɗaya. Na huɗu, yanzu shi a ƙaddara ta samu ga Ahmad shi a mataimakin gwamna. Kuma ya ce bai tafi ko ba. Don haka na ba zai yi wuya saboda hujja zan kawo da ɗauko ne aza bisa gare shi.
Ga kuma kyakkyawar shaida daga gidansu da kuma malamansu na Islamiyya da na Nasara da abokan aiki da abokan hulɗa da kuma 'yan ajinsu.
Alhamdulillahi, rayuwar Ahmadu rayuwa ce mai kyau wadda ake son kowane ɗalibi wanda Allah ya wa baiwa ya same ta.
Sani da Alhaji Ahmad Aliyu gaskiya mutum ne yana da girmama mutane, sannan kuma mutum ne wanda yake yana da alkawali, kamar wato loyalty, kamar yadda na fahimta daga alaƙarsa da Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko.
Kyakkyawar dangantaka da tsakaninmu da Ahmed Aliyu mai kyawu ce. Ahmed Aliyu mutum ne wanda Allah ya halitta tun tashin shi, yaro ne mai da'a da biyayya da girmama jama'a. Yaro ne mai biyayya ga 'yan uwa. Yaro ne mai halayya ta gari. To ina tabbatar maka da mace da namiji, duk yaron da adda matsalar da ta shafi karatu, wallahi ni ka jagoranta ta, sannan Ahmed a ɗauke da nauyinta tun shi na finance clerk. Radda Magatakarda hau gwamna, yawa Ahmed Aliyu commissioner social welfare. Muna cikin gwamnati, mai girma sarki mai kirkiro da skill acquisition program.
Fom guda 100 ni to kware, wallahi gidan kowa shi ya ga sai ni ba da fom. Yanzu ga ina tabbatar maka nan ƙofar kware wallahi muna da yaro 64 waɗanda sun dogara akan abin nan da an kai cikin 100 ɗin nan. Akwai welders cikinsu, akwai tailors, akwai waɗanda ke harkar kwamfuta, akwai kanikawa. Wallahi yanzu ina tabbatar maka yaro 64 gare mu waɗanda suna nan suna ci bisa wannan gajiya.
Ahmadu tun sadda ya tashi mutum ne mai ɗa'a, sannan mutum ne mai son mutane, sannan mutum ne wanda mutane ke so. A katuromin da wani abu da ya faru, akwai wani ladani a shiyan mu, Allah mishi rasu, Allah ji kanshi. Wallahi ran nan Ahmadu kawai ya zo ya ce Alhaji, don Alhaji yake ce min, ya ce ka faɗa ma Abdullahi da shi da yayarsa Igi na ba su kujerar Maka. Na ce alhamdulillah, Allah biya ka da hairi. Wallahi na fito na je na samu marigayi Abdullahi, na ce albishirin ka ce gurin, na ce Ahmadu ya ba kujera kai da Igi. Ya ce na haɗa ma Alhaji, wallahi yaron nan sai ya yi gwamna. Amma wallahi kuma Abdullahi Allah ya mishi rasu. Amma ka ji albishirin da ya min, ya ce wallahi Alhaji na sha gaya maka cewa wallahi Ahmadu sai ya gwamnan Sokoto. Ya ce ina ganin ta gare shi. Na ce Allah shi sa.
Ahmed Aliyu yayana ne, ni ka bi mishi. To Ahmed Aliyu mutum ne mai halaye masu kyau da kuma na farko Ahmed Aliyu tun da ya taso tare da 'yan uwa da abokan arziki bai da abokin faɗa, don ni ban san shi ba. Ko cikin abokai ne waɗanda ya taso da su, Ahmed Aliyu ba ni cewa ga abokin faɗan shi. Sa'annan mu da 'yan uwan shi muna ayyana shi mutum mai haƙuri.
Abin da na sani shine mutum ne mai ɗa'a, mutum ne mai kawaici, mutum ne ma lokaci akwai lokacin za mu ga laifin shi saboda bai iya ce maka a'a, saboda yakan tafi ta ƙarshe ya yi duk abin da zai iya yi domin ya yi ƙoƙarin da zai iya faranta maka rai. To wannan mu'amalar shi da mutane yana cikin abubuwan da suka sa shi kake ganin mutane suka ji sun aminta da shi har suka bi shi, suka aminta cewa su bi shi a matsayin wanda za a tsayar musu a matsayin ɗan takarar gwamna.
Babban dangantaka ta da ɗan takarar gwamna a halin da ake ciki yanzu 2019, insha Allahu, shina matsayin abokina kuma ɗan uwana na karatu tun daga firamare, tun ba a san baƙar ba har yanzu ana san birabin nasu. Na zauna da Ahmed Aliyu firamare school, ina tabbata muku cewa insha Allahu da aji ɗaya har zuwa aji shida na firamare. A cikin halayen Ahmed Aliyu wanda nake so in ƙara faɗa ma, tabbatan Ahmed Aliyu tun muna yara yaro na wanda ba ya son ƙwaramiya. Babu abin da ya sa gaba ne ga lokacin nan in ba karatu ba. Ina ƙara tabbata ma cewa ajinmu insha Allah in dai an ka ce ma wagga harka ta Arabiya, harka ta Arabiya, to Ahmed Aliyu ko da shi na ɗai.
His Excellency Ahmad Aliyu mun haɗu da shi ne lokacin da muke Masters MBA a Usmanu Danfodiyo University. So a wannan lokacin shi Ahmad Aliyu, a yadda na san shi, mutum ne mai tausayi, sannan mutum ne mai shiri da jama'a, mutum ne wanda ko kai wane ne yana iya bai duba girman shi, yana iya saukowa ya zo level ɗinka.
To gaskiya zan fara da alhamdulillah ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, Da Allah ya kawo muna Dr. Ahmed Aliyu a Sokoto, saboda na farko dai ya daɗe a cikin sha'anin mulki. Ya zauna cikin sha'anin mulki tun lokacin da yake treasurer na local government, Allah ya masa kwamishina na jin daɗin jama'a, har ya zama mataimakin gwamna. Ya taka rawa a zo a gani, kuma ya nuna hazaƙa da kwarjini wajen tabbatar da cewa mulkin jama'a bai zama wani abun ƙyama gare shi ba. Mun tabbatar da cewa wanda babansa Alu Magatakarda Wamakko, His Excellency Senator, Sarki Yamma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ne ya ga da cewa ya yi mentoring ɗin Dr. Ahmed Aliyu saboda ƙwarewa wajen yadda zai iya ci gaba da al'amuran jama'a. Bai ba kowa ƙasa a gwiwa ba, bai ba kowa mamaki ba, saboda abin da ya nuna kuma abin da yake yi ya nuna cewa lalle ya samu ƙwarewa ta haƙiƙa. Kuma a bisa ga wannan lamari muke ganin da cewa Sakkwata mun yi sa'a da Allah ya kawo mana Dr. Ahmed Aliyu.
Zaɓen ko kuma tsayar da ko kuma goya ma Ahmad Aliyu ba domin ya zama ɗan takarar gwamna har Allah ya zama gwamna a yau shine saboda la'akari da muka yi da shi na zaman shi mutum mai biyayya, zaman shi mai mutunci, zaman shi mai amana, zaman shi mutum wanda ya san wanda ya mai wahala kuma yana riƙe da shi. Sannan musamman irin girmamawa da mutunci da amanar da mun ƙasar shi na da ita zuwa ga shugabanmu, shugaban mu, Distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Gare shi kusan ɗa ne mai biyayya ga uba ne, ɗa ne mai biyayya ga mu da ayyanan shi, ɗa ne wanda san darajar jam'iyya, mutum ne wanda san darajar mutane. Sannan muna ganin bisa ga da Allah ba za a yi wani gwamna wanda za a ci amfanin shi bayan Wamakko ba kamar Ahmad Aliyu. Sannan mun san cewa abubuwa na alheri waɗanda shi uban shi Ahmad Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi, insha Allah zai yi kamar su ko kwatankwacin su.
To dai in shiri na alkhairi ne, Dr. Ahmed Aliyu, gwamnan jihar Sokoto, ya shirya tsaf domin ya aiwatar da hakan a jihar Sokoto ga baki ɗaya. Dama kun san bai da bambanci, kowa nasa ne, amma abin da yake buƙata daga wajenku shine roƙon Allah da kuma cikakken goyon baya. Ya Allah ya ba da sa'a.
Rago ba zai isha mai ƙwazo ba, gogagge ba ɗan koyo ba, da ilimi aka samu girma, sadauki.